Kuma Allah ya mana baiwa da wannan gwamna, gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Bala Muhammad Abdulkadir Ƙaura Bauchi. Mana ya kawo wannan wa'azi wannan birni da bugan ƙirji cewa Bauchi guri ne na masoyansa, kuma lallai Bauchi guri ne na masoyansa. Bauchi guri ne wanda yake cike da alkhairi da waɗanda suke wato masu manufa ta alkhairi daga saman mu har ƙasan mu. Don haka malam, muna marabtarka kuma muna maka addu'a bisa wannan arziki da ka kawo mana wannan gari. Irin wannan taro, in ba kai ne ka je guri ba, ka je ka kira wannan taron, to garin wannan taron sai dai a aikin haji. Amma ga shi an kawo mana shi a gida a gabanmu muna gani kamar mafarki. Don haka muna addu'a malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma gaskiya malam, muna sanar da kai mai girma gwamnan jihar Bauchi yana son ka, yana girmama ka, yana baka matsayi. Saboda matsayin da yake baka, mu ma masu matsayi ne a gunsa. Wannan wa'azi wato kwalliyarsa da ƙawarsa, mai girma gwamnan jihar Bauchi, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Mun je neman buƙatu wanda ya kamata mu tari baƙi, muka ambata abubuwa da yawa, sai ya ce banda wannan kuma me kuke so a muku? Muka faɗa, ya ce to duk an yi. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Kun san asirin wannan dalilin alaƙar su da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna fata malam Allah ya ƙara maka daraja. To an haɗa wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Rabi'u Sani, a Jumada Sani, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake daidai da 18 a yau 15 ga watan 1, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2022. Gaskiya bayan maraba, mutanen Bauchi da mutanen jihar Bauchi, muna roƙon Allah ya ƙara mana albarka. An karɓi wa'azin nan, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, attajiranmu da fakiranmu, muna fata Allah ya mana sakayya. Kuma ina mana albishir, wannan ita ce ƙungiyar da in ka ɗauki tubarau ka duba a cikin Alƙur'ani, duk yadda ka laliba, ita ce ta yi daidai da gunda Allah ya ce waltakun minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
To wannan sifa a cikin wannan ƙasar, idan ka duba da tubarau na fahimta, dole ka ajiye shi ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ce wa takum minkum ummatun, lalle a cikin ku a samu al'umma, a haɗa kai, a ba da ƙarfi da ƙarfi. Wannan al'umma ya da'una ila alkhairi, su rinka kira zuwa ga alkhairi, a bautatawa Allah shi kaɗai, kar a haɗa Allah da wani. Kar Allah ya halicce ka, ka ka duba wata halittar Allah ka ba ta haƙƙin Allah. A yi kira zuwa ga alkhairi, a kyautata wa mahaifa kamar yadda Allah ya yi umarni, a zauna da maƙwabta lafiya, a tausaya wa na ƙasa, na ƙasa kuma su girmama na sama. Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su rinka umarni da abin da ake ce masa ma'ruf, abin da shari'a ta yi umarni da shi.
Wa yanhauna 'anil munkari, su hani ga munkari, sata, fashi da makami, zina, luwaɗi, da dukkan laifin da yake kawowa masiba a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce wa ula'ika, wayannan al'ummar da aka samu ana mata irin wannan wa'azi, wa ula'ika humul muflihun, su ne masu cin nasara. Kun ga wannan nasarar ba wai masu wa'azin ba, al'ummar kanta gaba ɗaya tana cikin mai wato masu nasara. Don haka mu ce alhamdulillah, ba ƙaramar baiwa Allah ya mana ba, yadda wannan Allah ya mana baiwa da wannan tafiya ta wannan ƙungiya. Allah isa sauran al'umma duk su buɗe idansu su fahimci alkhairin da ke ciki. Muna fata malam da malaman da zai ayyana, Allah ka ba su nasara a cikin wannan wa'azi. Ubangiji Allah ka sa a yi lafiya kuma a wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi.